Ƙwararru sun ce dududu kashi 10 ne kaɗai na mutane da ke ƙasashe masu ƙanana da matsakaitan kuɗaɗen shiga za su iya samun na'urori masu amfani da fasahar zamani da suke buƙata idan aka kwatanta su da kaso 90 da ke ƙasashe masu kuɗaɗen shiga masu tsoka. Ranar 4 ga watan Mayu rana ce da aka keɓe a matsayin ranar duniya ta na'urorin fasahar zamani masu kawo sauƙin rayuwa domin wayar da kai al'umma akan mahimmancin fasahar da kuma yadda za a same su ta sauƙi. Farfesa Muktar Ahmad Gadanya ƙwararre ne a fannin lafiyar al'umma wanda yake aiki a asibitin koyarwa na Aminu Kano. Ya yi ƙarin bayani a game da yadda fasaha mai taimakawa inganta rayuwa.
Akwai fasahohin zamani da manhajoji da suke ko a waya ko a kwamfuta wanda suke inganta lafiya. Akasarinsu yawaitar waya da kwamfuta ne ya jawo su ma suka yawaita. Akwai waɗanda suke ma ɗaura su ake a jiki kamar agogo, akwai kuma waɗanda kai ne zaka tura musu bayanai yau da gobe. Akwai kuma waɗanda suke ƙungiyoyin taimakon kai da kai ne na marasa lafiya suke samar da su domin su taimaki juna. Zaka ce to ga irin damuwar da na shiga, ga magungunan da aka bani, ga wanda suka yi tasiri, ga wanda ba su yi tasiri ba, amma a ƙarshe dai ga yanda na yi na samu mafita. Kuma akwai kamar yadda na ce abubuwan da suke na ɗaurawa a jiki, za a ɗaura su kamar a hannu. Akwai wanda suke zuwa da wasu wayoyin ma, zai faɗa cewa ga yawan tafiyar da kai a rana, ga yawan calorie da ka ƙona, ga yawan tafiyan da ya kamata ka yi baka yi ba. Banda wannan ma akwai wasu wayoyin da suke suna duba yanayin tafiyar ka su ce to yanayin da suka ga na tafiyan ka kamar akwai tangal-tangal, to akwai yiwuwar cewa cikin ɗan kwanaki ko satuttuka zaka iya faɗuwa. Akwai kuma wayoyin da suke in an ɗaura su a hannu suna fitar da wani koren haske, to wannan hasken yana iya duba bugawar zuciyarka da yanda jini ke zagayawa a jikinka, zai ce akwai alamun za a iya samun bugawar zuciya. To wannan da aka kwatanta shi ma da yanda na'urorin asibiti manya-manya suke yi, sai aka ga cewa daidai kusan daidai duka suke, kowannensu zai iya yi yanda ya kamata. So akasari wannan an ɗaura a hannun sai kuma a haɗa shi da bayanin ya zama ana tura shi cikin waya, sai ya zama cewa za a iya lissafi a wayan a ga cewa ga yiwuwar ko faɗuwa ko ga yiwuwar bugawan zuciya. Banda wannan kuma akwai wanda ko ba don kanka ba, in kana da yara ko marasa lafiya ko ƙanana ko iyaye ko wasu dattijai marasa lafiya, zaka iya sa musu, kai kuma bayanan zai taho cikin wayarka. Duk wani abu da kake buƙata na sani na lafiyansu ko wani mataki da ya kamata a ɗauka domin kariya zaka iya ɗauka. Wani ma yakan nuna cewa ko mutum ya faɗi, kana ofis ko kana kasuwa, wani mahaifi ko wani dattijo ko wata dattijuwa tana gida, zaka iya gane cewa akwai matsala fa, cewa abin da ya ɗaura a hannunsa yana kwance ne yanzu, kuma yana kwance ba gurin da ya saba ba, kuma kwanciyan daɗewan fiye da yanda ya saba. Banda wannan akwai waɗanda zan iya ba da shawaran gwada amfani da su, akwai su duka a manhajojin ko app ko na Apple, akwai su a na Android, duka za a iya amfani da su. Akasari wanda muke gani ana amfani da su akwai Pacer, Pecer, wanda in dai kana da shi a waya to zai iya haɗuwa da zaka iya yin wani abu na ɗaurawa a hannunka, ko kuma in wayan tana aljihunka zai iya ƙirga ma tafiyar da kai a rana da benen da ka hau, tunda akan so a hau bene in dai ba gwiwarka bace ke ciwo, da tsawon nisan tafiyar da kai a kilomita, domin a tantance cewa ko kana exercise, kana motsa jiki yanda ya kamata ka motsa a rana. To wannan yana cikin su, amma kamar yadda nace wayoyi da yawa ma suna da shi. Kamar a wayan iPhone zaka ga akwai health, to shi wannan yana nuna cewa ko tafiya na tangal-tangal, yana ma nuna ko kayi amfani da wayan fiye da kima, ko kuma ka sa ƙaran wayan ma fiye da kima. To banda wanda yake akan wayan, wasu wayoyin akasari ana rubuta sunansa da suna health, lafiya kenan. So akwai wanda kuma zaka iya ƙarowa ka ƙara. Akwai wanda ma zaku iya yin ƙungiya, Sai a ce to mun yi ƙungiya mu biyar, ana son a ga cewa kowa cikin ƙungiyar nan ya yi tafiya aƙalla kilomita 6 a rana a ƙafarsa, ko ya hau bene hawa biyar, kamar yadda na ce hawan benen wanda ba shi da ciwon gwiwa. Kamar menene matakin amfani da su a Najeriya? To akwai alƙaluman da suka nuna cewa amfani da su ya fi ga waɗanda suka yi makaranta kuma suke a birane. To akwai rangwamen amfani da shi a ƙauyuka da kuma waɗanda ba su yi makaranta ba, haɗe kuma da tashin farashin abubuwa, ina ganin cewa zai ɗan ƙara wahala ga waɗanda suke da ƙaramin albashi ko ƙaramin sana'a su iya sayen wayoyin da suke da wannan manhaja.